Rahotanni daga kafafen yada labarai da dama sun bayyana cewa an kama wasu jami'an soji ta hannun hukumar leƙen asiri ta soji, wato DIA, daga sassa daban-daban na Najeriya bisa zargin cewa sun shirya aiwatar da juyin mulki a lokacin da za a yi bikin samun 'yancin kan Najeriya da aka shirya gudanarwa a Abuja, wanda daga bisani aka soke saboda dalilai na tsaro. Ba dai bayyana dalili na kitsa wannan juyin mulki ba, kuma ba a wallafa sunaye ko da na waɗanda suka jagoranci shirin kifar da gwamnatin wanda aka bankaɗo ba. Kuma zuwa wannan lokaci babu wani jawabi na musanta wannan labari ko kuma tabbatar da shi daga ɓangaren hedkwatar tsaro ko fadar gwamnatin Najeriya. Yanzu haka dai babbar tambayar da 'yan Najeriya ke yi shine, shin da gaske ne an kitsa kifar da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu? Yayin da hukumomin tsaro da gwamnati suka yi shiru kan wannan al'amari, al'umma sun kasa kunne suna jiran amsar tambayar ko da gaske ne an shirya kifar da gwamnatin demokuraɗiyya tare da kafa mulkin soja. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.